بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce muna babu nuzul bi Tuwa qabla an yadkhula Makkata wa nuzul bil Batha allati bi Dhul Hulaifa idza raja'a min Makkah. Zami mun karanta hadisi ɗaya a ciki, zamu karanta hadisi na biyu. To, حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال سئل عبيد الله عن المحصب قال فحدثنا عبيد الله عن نافع قال نزل بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر وابن عمر. وعن نافع أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كان يصلي بها، يعني المحصب، الظهر والعصر، أحسبه قال والمغرب. قال خالد لا أشك في العشاء، ويهجأ هجعة ويذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. To, wannan hadisin dai har yanzu shi ma yana magana ne akan sauka a Muhassab kafin barin garin a Makka, watan bayan gama aikin hajji. Kamar yadda muka sani, mafi yawa sun tafi akan cewa wannan ba wai sha'ira, kawai waje ne dai alladhi tafaqa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama nazala bihi. Mun yi magana dai gwargwado akan wannan saukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka sani, shi yayi ta'ajil ne, saboda haka a rana na biyu cikin kwanakin tashriq sallallahu alaihi wasallam yayi ya fita. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn. To ga wannan hadisin nan, an tambayi Ubaidullah Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akan manzon Allah sallallahu akan hadisin Abdullah, watan Abdullah Ibn Umar, yace ya ruwaita shi daga Nafi' maula Abdullah Ibn Umar. An tambayi Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kara masa yarda, aka ce wane ne yafi soyuwa gare ka, wato a cikin riwaya, Ubaidullahi ko Malik, Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, ko Ayub an Nafi'in, wato cikin riwayansu daga Nafi'u, wanne ne riwayan da kafi jinjinawa ƙarfinsa? Ya ce Ubaidullahi daga Nafi' duka a cikinsu shine mafi inganci, wato athbat riwayansa. Saboda haka riwayan Ubaidullahi daga Nafi, duk da mun sani kuma Malikun an Nafi shine asahu al-asanid inda al-Imam al-Bukhari, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Ko da yake an yi wa Yahya ibn Ma'in, ina zato, makamancin wannan tambayan, yayi shiru bai amsa ba, yace kilahuma, yace duka biyu, wato akan Imam Malik da Ubaidullahi din an Nafi hadisan su. So abin da dai kawai nake so in nuni da shi, Ubaidullahi daga Nafi a hadisinsa malamai suna matukan girmama shi. Nazala, yace annafi'in qala nazala biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kaga faɗin nazala biha Rasulullahi bai faɗi isnadin sa ba, saboda haka anan hukuncin mursal ne, duk da isnadin an ambace shi a baya. Wa Umar wa Ibn Umar, wato da Sayyidina Umar da Ibn Umar duk sun sauka a wajen. Wa an Nafi'in annabna Umar radiyallahu ta'ala anhuma, kuma dai ga nan da isnadin shi daga Nafi' din daga Ibn Umar, yace kana yusalli biha, wato manzo shi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana sallah a Muhassab ɗin az-zuhra wal asra, ahsibuhu qala wal maghriba, wato yace yana sallan azhar da la'asar gaba ɗaya a Muhassab. Yace ina zaton ya ce da magriba ma. To dama ne da magriban haka ne, isha'i kuma babu shakka, tunda dama dai ai da daddare yana Muhassab, saboda haka babu shakka cikin cewa a isha'i ma yayi ta a wannan wajen.
Wa yahja'u haj'atan, wato sai ya dan kwanta dan kwanciya kaɗan haka kafin tafiya. Wa yadhkuru dhalika lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ambatan haka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi. Babu man nazala bi tuwa idza raja'a min Makka. Watan wannan yana magana akan nuzul da azutuwa din ne. Zutuwan dai shine dai muhassab din, wato wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sauka idan zai koma daga Makka. Qala Muhammad ibn Isa qala haddathana Hammad an Ayub an Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma annahu kana idha aqbala bata bi tuwa hatta idha asbaha dakhala, wa idha nafara marra bi tuwa wa bata biha hatta yusbiha, wa kana yadhkuru anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yaf'alu dhalika. Wannan hadisin ma ga yanan da isnadin shi daga Muhammad ibn Isa, yace Hammad, wata Hammad ibn Zaid kenan, ya bashi labari daga Ayub daga Nafi' cewa Abdullahi ibn Umar, Allah ya kara masa yarda. Mun san kuma dai ka'idansa cikin ibadun aikin haji wajen bibiyan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. Idan ya zo Makka yana kwana a Zutuwa har idan asuba ta yi masa, sannan sai ya shiga. Haka kuma idan zai tafi, wato ya gama aikin hajji zai koma, yana bi ta Zutuwa din ya kwana har asuba ta yi masa sannan ya fita. Duk da dai a nan har asuba kuma za mu ga a baya an ce al-idlaj min al-muhassab. Wato idlaj kuma kamar yadda muka sani shine fita cikin dare. To ana nufin dai kila da duku-duku kenan, wallahu alam. Wa kana yadhkuru anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalika, kuma yana ambatan cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana aikata irin haka shi ma. Babu tijarati ayyamal mawsimi wal bai'i fi aswaqil jahiliya. Wato wannan babin yana magana akan yin kasuwanci a kwanakin aikin hajji, saboda da suka ga cewa aikin hajji ibada ne, sai suka zaci cewa abin da ake yi na jahiliya na kasuwanci tsakanin juna baya cikin abin da ya kamata a yi a lokacin aikin hajji. Don haka sai suka kyamaci su ci gaba da kasuwancin, musamman kasuwancin jahiliya sun kunshi abubuwa da yawa, ba cinikayya ne ba kawai, wuri ne na ciniki da wuri kuma na wasanni. To saboda haka sai suka kyamaci a mu'amala da kasuwannin a wannan kwanakin na lokacin aikin hajji. To har dai a rukhsa ya sauka a cikin Alqur'ani, laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin, haka zuwa ƙarshe, fadhkurullaha inda al-mash'aril harami wadhkuruhu kama hadakum in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. حدثنا عثمان بن الهيثم أخبرنا ابن جريج قال عمرو بن دينار قال ابن عباس رضي الله عنهما كان ذو المجاز وأكاظ متجر الناس في الجاهلية، فلما جاء الإسلام كأنهم كرهوا ذلك حتى نزلت ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم في مواسم الحج. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi, Usman ibn al-Haytham yace Ibn Jurayj, Ibn Jurayj shine Abdul Malik ibn Jurayj ko, ya bashi labari yace Amr ibn Dinar ya faɗa, Ibn Abbas ya faɗa. Hadisi wannan isnadin Ibn Jurayj daga Ibn Abbas shine wato isnadin mutanen Makka radiyallahu anhum. Kana Dhul Majazi, yace da Dhul Majaz da Ukaz sun kasance wasu kasuwanni ne wanda mutanen jahiliya suke kasuwanci a ciki. Lokacin da musulunci ya zo, sai suka kyamaci yin haka, ci gaba da kasuwancin a waɗannan kasuwannin da yake kasuwannin mutanen jahiliya ne. Har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, watan babu laifi ko ya kamata ku nemi falala na ubangijinku a waɗannan kwanakin, watan ku kasuwanci. Wannan yana nuna mana cewa kasuwanci a musulunci sashin ibadan musulmi ne, wato ba laifi bane ko kaɗan mutum ya yi kasuwanci, bal abin so ne ma in har a cikin mawasimul hajji Allah subhanahu wataala zai ma musulmai umarni da su yi amfani da wannan daman a matsayinsu na al'umma su ƙara ƙarfafan wato junansu da juna. Kuma shi kasuwanci a asalin shi Wato min diqqati ta'biril Qur'ani, yace an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala. Dan mun san falala shine ƙari akan abin, akan abu. Da an ce fadlu shine ga abin sai kuma ga ƙari akan sa, ko? To in banda wato falala irin ta Allah, ta yaya kai da wani za ku yi musanyan abubuwa sannan kuma kowa ya sami falala? Ban san ko an fahimce ni ba. Kai kana da naka, yana da nashi. A asalin kasuwanci da aka sani a cikin musulunci, a kasuwancin musaya ita ce kasuwancin da aka fi shahara zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da dabino, sai in baka dabino, sai ka bani kyalle, sai ka bani tufafi misali, ko gishiri kamar yadda malam ya ce, ko ka bani alkama, wani abu dai. Kasuwancin a bada kuɗi a karɓi kaya, wannan wato shi koma baya ne, ba shi ne ya fi shahara ba. A kuɗin kuma shine dirhami ko dinari. Daga baya ka zo aka sami fulus, amma fulus ma sun zama su ba su da wani, wato ba a kasuwancin muhimman abubuwa. Ba za ka zo ka bada fulus ka sai doki ba. Ina fatan mun fahimta. Wato kuɗin da ba zinari da azurfa ba za ka bada su ka sai gida ba ko gona, sai dai abubuwa da ake ganin su marasu kima, kaman ka bayar a baka khubz, ko ka bayar a baka dai wani abu wanda bai da kima. Amma da abubuwa masu kima to ba a fansan su da fulus. Wannan daga baya ne kuɗi ya yi daraja, watan kuɗin da ba zinari da azurfa ba ya daraja har ya kai za a iya fansan abubuwa masu kima da su. Amma asalin su dai kawai ana yin su ne don mu'amalan yau da kullum ƙanana na mutane. Shi yasa har mutum ya talauce sai a ce aflasa. Ko da yake mutane suna cewa aflasa daga watan wannan hamzan na rasarwa ne, to amma wasu kuma suna ganin a'a, hamzan ma har yanzu ba rasarwa kawai ba, yana nuna ba ya da komai sai fulus. Ko in an ce aflasa, ba ya da komai sai fulus, don haka shi bai da komai, ya talauce, ya tsiyaci. Ina fatan mun fahimta. Wallahu a'lam. Saboda haka muhimmin abin da nake so nuna dai, wato mu'amala, sai kuma ka zo ka bayar da dabino a baka tufafi, amma kuma kowa ya sami falala, kowa ya sami riba a cikin abin da wannan mu'amalan da ya yi, kowa ya amfana. To kaga wannan ai daga cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala na azurta sashin bayi da wani sashi. Wato ku zo ku yi mu'amala da juna, kowa ya tafi yana farin ciki. Shi da ya zo ya saya yana farin ciki, kai da ka siyar ka ci riba kana farin ciki. To wannan falala ne daga Allah subhanahu wataala. To kuma Allah ya fi son musulmi tsakaninsu da junansu su raya waɗannan mu'amalolin na kasuwanci da junansu. Wannan yana cikin abin da mun yi da yawa daga cikin sha'airul hajji, amma daga cikin karatuttukan hajjin da aka wofintar, kullum muna yawan faɗin wannan, daga cikin karatuttukan hajji da aka wofintar shine wannan an tabtagu fadlan min rabbikum din. Ya zama al'umma yanzu an daina wato raya wannan sunnar ta ƙarfafan kasuwancin juna. Ɗan Najeriya ya kawo abin da ake yi a Najeriya, ɗan Ghana ya kawo abin da ake yi a Ghana, ɗan Malaysia ya kawo abin da ake a Malaysia, a yi wani kasuwan duniya na musamman. Me ake cewa a trade fair? Eto, amma trade fair ɗin, amma irin wanda yake buɗaɗɗe, babu haraji, babu komai, kowa ya zo, free zone ake cewa ko menene, kowa ya zo ya kawo abinsa ya sayar ba tare da wato tsawwalawa ko wahalarwa, sai ya zama an ƙarfafa kasuwanci tsakanin musulmi da junansu. Yana cikin abin da al'ummar musulmi suke matukan bukata. Muna yawan faɗin wannan. Ko yanzu ina tahowa daga Kaduna, zuciyata tana ƙonuwa ta yadda nake ganin mafi yawan trailers da suke fitowa daga arewa suna yin kudu, mafi yawa da shara suke fita. Sharan ƙarafa, sharan robobi, sharan kaza. Wata mun dai zama kawai da gaske cikakken cikakken dumping site ɗin, cikakken masbala ɗin. Mun zama haƙiƙanin al'umma Menene ake cewa, consuming society. Mun zama al'ummatul mustahlika, ba abin da muka iya sai consumption. La nasna'u shay'an, sai dai a sana'anta a kawo mana har a cikin ƙasa ɗaya. Da galiban za a ga ana fita da shanu da abinci, to yanzu abincin da shanun ma, abincin da ya kam yanzu kila sai an zauna da an yi lissafi sosai a gane suwa suka fi nomawa, ko in ce dai akalla dai yanzu kowa ma yana nomawa. Dabbobin kuma dai duk mun san halin da ake ciki, hanyoyin da za a kawo su duk sun zama babu aminci. Duk da dai yanzu alhamdulillah an dan fara samun aminci, shi ma abin a gode ne, an dan fara samun amincin ba kaman baya ba, abin yana dan ana dan samun ci gaba wajen samun aminci. To amma dai ala kulli halin, halin da al'ummar mu take ciki abin tsoro ne. Shikenan in ka tsaya a titi sai ka ƙirga mota uku wanda suka wuce da shara kafin ka ƙirga mota ɗaya wacce ta wuce da wani abu mai kima daga arewa. Saboda haka kasuwancin ya zama babu tawazun, akwai imbalance tsakanin arewa wanda yake ma'auni ne kamar ka ce da mantikan musulmi, da kudu wanda yake kila mantika ma'auni ne shi kuma ka ce mantikan waɗanda ba musulmi. Duk da arewa akwai waɗanda ba musulmi, kudu akwai waɗanda, amma dai an san dai aglabiya ake magana ko. To wannan waƙi'in ya wajaba a kaina ni da kai mu canza shi. Waƙi'i ne wanda yake nuni da haɗari ƙwarai da gaske a halin da al'ummar mu take ciki. Shikenan kawai mu sai dai a kawo mana. In kuma ka tsaya a ɗaya hanyar titin daga wanda yake fitowa daga kudu zuwa arewa, sai ga akasin wannan sana'antattun abubuwa, ko an fita da ƙarfe daga arewa, lalataccen ƙarfe, ragowan mota, ragowan ƙarfen kaza, ragowan ƙarfen kaza. In ka tsallaka titi sai ga ana shigowa da rodi, an fita da roba. Yau da idona na ga har katifa. Menene katifa saboda Allah? Har menene ake cewa, irin disposable plates ɗin nan na gansu, har da na plastic, ba plastic ba, har da na takaddan nan, me sunan shi ne, take away ɗin nan, har da su ana shigo da su. An fita da shara ana shigo da me, take away saboda Allah. Da saboda haka ƴan uwa, duka waɗannan kar mu ɗauke su abin wasa, mu muhimmanta kasuwanci tsakaninmu da junanmu. Ko ya muke ganin namu bai kai ba, to in Allah ya da a hankali zai ɗaga ya kai ɗin, a hankali zai kai yanda da yanda. To Allah dai ya taimake mu, kada a tsawananta magana a cikin wannan janibin, amma dai lallai ƙarfafa kasuwanci tsakanin al'umman musulmi da junansu yana da cikin manufofin addinin musulunci. Kuma wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala yake koya mana a wannan hadisin, yake koya mana, kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga yana koya wa al'umman musulmai har a cikin masallaci, ya za su yi su zama masu ƙarfi, masu sana'antawa, masu yin dogara da kansu. To dai Allah subhanahu ta'ala ya ce babu laifi su ci gaba da kasuwanci, illa duk abin da yake kasuwancin aka dabbata, aka tsara shi, shari'a ta kannana, ta tsara menene halal a ciki, menene haram. Duk kuma abin da kaga shari'a ta ce haram ne, to zalunci ne, wani sashi zai zalunci, zai istiglalin, wato zai amfani da raunin wani sashi ne ya cuce shi, sai shari'a ta toshe wannan kofan. Babul idlaji min al muhassab. Wato wannan yana magana akan fita daga muhassab cikin dare. Idlaj kawai yana nufin tafiyan dare, tafiya da dare. Qala haddathana al-A'mash qala haddathani Ibrahim an al-Aswad an Aisha ta'ala anha qalat hadat Safiyatu laylatan nafri faqalat ma urani illa habisatukum. قال النبي صلى الله عليه وسلم عقرا حلقا أطافت يوم النهر؟ قيل نعم. قال فانفري. Wannan hadisin mun karanta shi sosai a baya. Wato wannan hadisin ganin dai da isnadin shi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce Nana Safiya uwar mu'minai a bintu Huyay ta yi al'ada ya zo mata, jinin al'ada ya zo mata ranan naf, wato ran da za a fita. To sai ta ce ma'urani illa habisatukum, to zan tsare ku, zan hana ku tafiya, saboda Bata san cewan a tawaful ifada idan an same shi shikenan in darura ta sami mutum zai iya tafiya ba. Ta zaci cewan tawaful wada'i ma wajibi ne a kanta kamar yadda tawaful ifada yake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akra halqa. Mun yi magana gwargwado akan ma'anan akra halqa, wato dai kawai kalma ce ta ana amfani da ita, amma ba ana nufin ainihin ma'anan lafazin ta ba. Kamar dai a ce jika kuma, misali kalle ka kuma, to ka je ka ɗauko miro ka kalli kanka bane ko yawwa. Wani na cikin irin abin da waɗanda suka koyi Larabci ba waɗanda suka tarbiyyantu a cikin harshe ba yake masu wahalan fahimta. In suka zo sai su fassara shi literal fassara, sai ya ba su ishkali. Domin aka ce akra shine kaman wanda kaman addu'a ne da rashin haihuwa, irin kaman addu'a ake ma mutum, irin kaman tuhuman mutum ake yi da irin ya zama baya haihuwa. Halka kaman tuhuma ne da cuta wanda zai kama makogoro. To kaga ai ba abin da kwata-kwata ake nufi ba kenan, ana dai kawai nufin to. Amma wanda bai san harshe ba, shi koya yayi, to zai je ya nemo ma'anan kalman akra ne a Larabci, ya nemo ma'anan kalman halka ko sai ya tuhuma, sai ya fassara da wannan ma'anan. Maimakon ana yawan ba da kisan ɗan Hausa ko wanda ya zo ya rayu a Kano a Kurmi, shi ne ya rayu a Kurmi ko, an ce yana da'awan iya Hausa, yana ganin ya san komai a Hausa. Aka ce mashi a'a, da sauransa ba, akwai abin da sai haifaffen yare. Ya ce a shi yanzu ko Bahaushen Kano bai kai shi iya Hausa ko bai fi shi iya Hausa ba. Aka ce to shikenan, aka sayo kwai ko aka ɓare, aka ce mashi ha, ya tsaya yana kallon mai magana, yana ta ha ha, bai gane ba. A kira ɗan yaro ƙarami, aka ce ha, ya buɗe baki, aka saka masa kwai a ciki. To kaga wannan yana cikin mafi girman matsalolin mustashriqun da mustashriqun suka samu a wajen mu'amalansu da Alƙur'ani da Sunna. Sai su riƙa wato mu'amala da alfaz, mu'amala ma'jamiyya kawai, yanda bakin suka koye shi, ba su gane Alƙur'ani akwai abin da ake kira. Kuma wannan har yanzu shine matsalan da aka samu a maganan ayatu sifat ko a maganan ayatu sifat. Larabawa wanda suke su Larabawa ne, an haife su cikin Larabci, sun salikar su ce, ba su sami iskali ko kaɗan ba. Ba a fara samun iskalin ma'ana ba sai da waɗanda suka koyi Larabci suka fara shiga cikin Musulunci, suka fara yawa cikin Musulunci, sai aka fara samun iskalin ma'anonan waɗannan ayat ɗin. Shin yaya za a fahimce su? Ya shi Balarabe a salika da an gaya mashi yana da yanda yake fahimtar irin waɗannan. Allahu alam. Ala kulli halin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mata akra halqa, kawai zaka fassara shi akra halqa kawai, wato kawai dai irin kaman itab. Amma itab ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa huwa rasulullah, wa huwa rasulullah, ba zai a mu'akhazan bawa da abin da ba yin kansa ba, ko ba zai mu'akhazan bawa da abin da ba yin kansa ba. Ya san biyayyan ta nema ga Allah a lokacin da al'ada ya zo mata kar ta yi ibada ɗin. Ko rashin ibadan shine biyayyanta ga Allah, shine ta'anta ga Allah a wannan lokacin. Ko to saboda ai ba ita ta yi wa kanta al'ada ba, dan haka ba dalilin mu'akhadha bane. Dan haka kawai dai irin kalma ce ta itab, itab kuma ma na ƙauna, itab na tausayi da ƙauna da jin kai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce a tafat yawman nahri, ya ce ta yi ɗawafi yawman nahri, ranar sallah kenan, watan tawaful ifada. Ila na'am, aka ce eh ta yi. Ya ce fanfiri, ce ta shi kenan kawai sai ta tafi tare da mu, ba sai ta jira ta yi tsarki ta ƙara shiga ta yi ɗawafi ba. Mun san dai wannan ka'idar, mun yi magana gwargwado a kanta, a cewa ba za a yi tsawafi ba sai da tsarki, saboda tsawafi kaman sallah ne, kuma kaga yana haɗe da raka'atai tawaf, dan haka sharaɗin shi Yin tsarki da kuma dawwama cikin tsarkin tun daga farawa har gamawa. Ko da yake yanzu malamai, wasu malamai sun yi saɓani cikin wannan, amma dai wannan shine qaulul jamhur, dawwama cikin tsarki daga farawa har gama. Wasu yanzu suna ganin cewa wannan ba sharaɗi bane. Da haka idan ɗawafinka ya alulanka ya karye kana cikin ɗawafi, to ba laifi ka je ka yi ka je ka yi alula, ka dawo ka dasa daga inda kawai ka tsaya ka ci gaba. Amma dai wannan khilaf ɗin abin da magabata malaman mazahib suka asasa, musamman Malikiya. Qala Abu Abdullah, wata al-Imam al-Bukhari kenan, wa zadani Muhammad qala haddathana Muhadir qala haddathana al-A'mash an Ibrahim an al-Aswad an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la nadhkuru illa al-hajj, falamma qadimna amarna an nahilla, falamma kanat laylatu an-nafri hadat Safiyatu bint Huyay, فقال النبي صلى الله عليه وسلم هلقى أقرأ ما أراها إلا حابستكم. ثم قال كنت طفت يوم النهر؟ قالت نعم. قال فانفري. قلت يا رسول الله إني لم أكن حللت. قال فاعتمري من التنعيم. فخرج معها أخوها فلقيناه مدلجا فقال موعدك مكان كذا وكذا. Wannan hadisin ma ga yana, amma in ka lura a wannan riwayan an ce haddathana al-A'mash a na farko, qala haddathani Ibrahim. A wannan kuma an ce haddathana al-A'mash an Ibrahim. Ko da kuma mun sani al-A'mash Sulaiman ibn Mihran a min al-thiqat al-athbat, babu kokonto cikin wannan, amma yana tadlisi, yana tadlisi a musamman a cikin wasu mazajensa, duk da malamai sun ce baya tadlisi a cikin irin su Ibrahimun Nakha'i kenan, irin su Abu Wa'il. To amma duk da haka dai wasu sun ce a hadisan sun ma yana tadlisi. To amma ka san tadlisi duk da akwai magana akan cewan magana, amma dai muhimmi dai wato shi min athiqat idan ya ruwaita daga Ibrahim, to amma ana ganin yudallisu an Mujahid. To amma dai duk da haka an anarsa bata kai tasrihinsa da sama ba. Wato in yace an baya daidai da in yace haddathani. Shi yasa a hadisin farko an kawo haddathani din a ka'idan al-Imam al-Bukhari, ya kawo asahu ma inda fil babi, sannan kuma sai ya ƙara kawo shi ma wannan wanda ya kawo da an ana din, yace an Ibrahim kawai, bai faɗi, bai yi tasrihi da cewa ya ji daga Ibrahim din daga al-Aswad ba. Tace kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wata Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, ta ce mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. La nadhkuru illa al-hajj. Wato ba mu niyan komai, ba mu nufin komai, ko niyyar mu a ihramin mu, niyyar mu da hajji muka ambata ba da umra ba. Falamma qadimna amarana an nahilla, da muka zo sai yayi mana umarni mu mai da hajjin mu tamattu'i. Falamma kanat lailatun nafr, watan da lailatun nafri ta yi, wato ranan da za a fita, hadat Safiya, sai Safiya bintu Huyayyin ummul mu'minin al'ada ya zo mata. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam halqa akra ma uraha illa habisatukum. Anan kaga an ce ita ta faɗa, shi kuma a wancan a wannan kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata. A wancan ita ta ce ma urani illa habisatukum, anan kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ma uraha illa habisatukum, duk dai ma'ana ɗaya ne. Thumma qala kunti tufi yawman nahri, yace kin yi dawafi yawman nahri, watan tawaful ifada kenan. Qalat na'am, tace eh nayi. Qala fanfiri, yace to shikenan sai mu tafi. Qultu, watan ita na Aisha Allah ya kara mata yarda tace ya Rasulullah inni lam akun halaltu. Ya Rasulullah, to ni fa wato ban yi umra ba, hajji kawai ne. Lokacin da kace mu yi tahallul ni ban yi ba, ni hajji kawai ne. So wato ta yi ifrad.
Kamar yadda ta faɗa a baya, kowa zai koma da hajji da umra, ni kuma in koma da hajji kawai. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi umarni ya cika hajji da umra, wa timmul hajja wal umrata lillahi. Qala fatamiri min at-tan'imi, tace to shikenan ki tafi Tan'im, inda dai yanzu kowa ya sani inda ake kira Masjidu Aisha, ki yi umra daga wajen, watan ki fita daga haram kenan. Kamar yadda muka sani, a umra da hajji dole ne su haɗa hillu da haram. Ki fita daga Tan'im ki yi niyya. Fa kharaja ma'aha akhuha, sai dan uwanta watan Abdurrahman ya fita tare da ita. Falaqinahu muddalijan, sai muka haɗu da shi. Kaga fa kharaja ma'aha akhuha ɗaya daga cikin ruwat ne ya faɗa. Falaqinahu kuma maganan ita na Aisha ne ko? Sai muka haɗu da shi muddalijan, watan yana ya fito da cikin dare, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala maw'iduki makana kaza wa kaza, yace mahaɗan mu, watan inda za mu haɗu wajen kaza da kaza, watan a waje kaza za mu haɗu, domin shine wannan zutuwa ɗin inda almuhassab ɗin inda suka haɗu suka wuce daga wajen, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitabul Umra. To yanzu za mu shiga sabon littafi. Ina ganin za mu iya takaituwa haka, duk da dai gashi yau ba mu fara karatu da wuri ba, amma dai ba komai, akwai maganganu dama, ba laifi, sai mu haƙura da mu tashi insha Allah sati mai zuwa da Kitabul Umra din. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ba laifi, zai iya tambayan sa, sai in hada da ɗan jawabin da zan yi da tambayan nasa.
Hadisi na ƙarshe.
Na.
Na Aisha ce inni lam akun halal. Bayan ta yi haji ta gama.
Da ya ce masu umarni da tahallul lokacin da suka zo Makka, ana zuwa ya ce su mayar da hajjinsu umra. Eh, to ita ba ta yi mayar umran ba, saboda haka ba ta samu ta yi wannan umran ba a wannan lokacin. Wato, abin da nake so in yi ɗan ta'aliki a kai shine maganar muhimmancin sassauta ko kusantar da al'umman musulmi da junansu. Wannan kan wajibi ne na addini wanda Allah subhanahu wata'ala ya fardanta mana. Nisa da fitra ne, nisa da fitra, wato fitratul Islam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu a cikinta, har ya sa ɗan adam yake jin wannan abin abu mai wahala a kansa. Ba yana nufin cewa an bar musulunci ba, wata an bar ainihin rainon nisa da ainihin rainon musulunci na innamal mu'minuna ikhwatun ɗin da Allah ya ce. Kuma wannan ka'idar ba za ta tashi ba, innamal mu'minuna ikhwatun ba za ta tashi ba. Allah ne ya ƙulla wannan ƴan uwantan. Saboda haka ba ka da yanda za ka yi in za ka bi umarnin Allah subhanahu wataala sai ka ƙarfafi wannan uhuwar ta musulunci da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa da umarnin Allah subhanahu wataala. Da yawa suna samun iskali cewa to ai wannan kaman kila misali a ce waɗansu suna kafirta wasu sashi, kuma a ce waɗanda suke kafirtawa kuma za a zo a haɗu a zama ɗaya da su. To ai dama ba zai yiwu wanda bai yarda da kai musulmi bane ya haɗa kai da kai. So wannan common sense ne, ko ba haka ba? Wanda bai yarda kai musulmi bane dole bayan da za a yi haɗa kai da kai, don dama ana magana da'irar musulmai ne. So wanda yake inkarin musuluncin ka, ta yaya zai kusance ka? Ai dama ba zai kusance ka. Dama wannan bai ma taso ba, ko? Saboda haka shi sai dai a yi ƙoƙari a fahimtar da shi kuskuren abin da yake kai. In ya fahimci kuskuren sai ya zo ya haɗu da sauran ‘yan uwansa musulmi. Ina fatan mun fahimci wannan. A'a, wasu wani suna zagin mu, suna zagin mana shehunanmu da sauransu. To ai shi ne abin da za a bari idan aka sami kusancin juna. Ai abin da yake haifar da haka nisantan juna ne, ko? Rashin samun daman tattaunawa ne.
Idan da ana tattaunawa, akwai fahimtar juna, akwai kusantan juna. Yanzu ku yi wa kanku adalci. Ƙila a nan wajen akwai wanda suke wata aƙida, kuma suna da makusanta wanda suke wata aƙida. Ko ba haka ba? Abokai ko ‘yan uwa da sauransu. Ko ba haka ba? Dole akwai ko? Saboda Allah kuna zagin juna tsakaninku? Saboda Allah kuna zagin aƙidan juna a tsakaninku? Me yasa haka? Saboda ku makusanta ne. Ko ba haka ba? Wannan ai bayyanannen abu ne. Ba wani wanda bai da aboki, ƙila in shi ɗan ɗariƙa ne yana da aboki ɗan izala ko aboki ɗan shi'a. Saboda Allah, kai da abokinka ɗan shi'a, wannan makusancin naka da kuke ofis tare, saboda Allah yana iya ɓatanci ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kai a inda kake? Yana yuyuwa yayi? Saboda Allah, abokinka in kai ɗan ɗariƙa ne, abokinka ɗan izala yana zagin shehunanka a inda kake? To abin da ake nufi kenan, an sami takrib ɗin. Ko wannan abu ne wato wanda baya buƙatan ma abin da ya haifar da wannan zage-zagen fa nufra ne, nisantan juna ne. In aka zo aka kusanci juna, za a fahimci, za a warware da yawa daga abubuwa da ake ganin su da saɓanin yanda suke. Wannan magana tana da tsawo. Wato da yawa nisantan juna shi yake haifar da tasawur mummuna. Shine zaka ji sai in an kusanci juna sai ka ce, "Ah, wani dama haka kake ashe, ka yafe mun." Ko da yawa mutane in suna nesa da juna sai kusanci juna sukan zo su riƙa faɗin wannan, "Dama haka kake, ka yafe mun, da na zace ka kaza." To kaga ashe abin da ya haifar da haka don ana nisan. Don haka yan uwa, baya wannan matsalar ma dai a taƙaice gaskiya ba matsala ce take bukatan a ta jan mata hujjoji wai sai an kara cewan uhuwar musulunci wajibi ne ba. Ai Allah ne ya riga ya faɗa. Ko? Allah ne ya tabbatar da wilayan muminai akan ƴan uwansu mu'minai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tabbatar da wannan ƴan uwanta. Ko? Almuslimu akhul muslimi. Saboda haka baka da yadda zaka yi da wannan ka'ida. Ka'ida ce da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ita. Raya ta kuma wajibi ne akan kowane musulmi. Kuma raya ta shine zai magance dukkan damuwa. Ba a ce babu saɓani ba, ina son mu gane wannan. Ba wani wanda ya ce babu saɓani tsakanin malamai, ba a saɓani, ba a bambanci, ba a kaza, amma ya zama akwai ladubba na idaran saɓani ɗin, ladubban da ake bi don warware abin da yake faruwa tsakaninmu na saɓani. Mu bar wa malamai tattaunawa, su tattauna cikin ladabi, cikin ƙa'idoji da addini ya aje, wanda su suka sani, su malamai ɗin. To wannan kam aiki ne da muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatan al'ummar musulmi a duk inda suke su rungumi wannan aiki. Aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ɗaurawa dukkan musulmai akan ‘yan uwansu musulmi. Ba option ba ne, ba zaɓi ne muke da shi cewa muna musulmi mu yadda da ‘yan uwanta da sauran musulmi ko kar mu yadda ba. Lalacewan fitra ce take kai mutum ya ga cewa shi sauran musulmai ba ‘yan uwansa ba ne. Lalacewan fitra ne. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu ikon a gyarawa. Mun yi ƙoƙari domin samar da wannan ‘yan uwanta, wato domin rayata gwargwado mu ba da gudunmuwa mu. Dama aiki ne da malamanmu da magabata suna ta yi. Daga cikin ƙoƙarin da muka yi bayan Ramadan zuwa yanzu shine ƙoƙarin yin abubuwa guda uku. Ƙarfafa tazawur, watan ziyarce-ziyarce, a ziyarci jagorori Kuma an ware jagorori daga jagororin al'umma, a musamman jagororin ƙungiyoyin musulunci. An ayyana su, ana da shirin aje a ziyarce su musamman domin ƙarfafa wannan zumunci. To amma sai aka sami ishkali guda ɗaya: wane ne zai ziyarce su, da kuma ƙarƙashin wani mizalla, ƙarƙashin wace umbrella za a ziyarce su? To dalilin haka muka shirya taro na tattaunawa, aka gayyato malamai daga mabambantan wato mashari fahimta na musulunci mabambanta. An gayyato 'yan ɗariƙan Tijaniya, 'yan ɗariƙan Ƙadiriya, 'yan Izala, 'yan Salafiya, 'yan Shi'a, 'yan haka mabambanta, da wanda ma ba su jingina kansu da kowace fahimta. Aka zo aka zauna aka yi farzin, wato to yanzu ga duka irin ƙungiyoyin da ko mizallat ɗin da muke da su, kamar ka ce Supreme Council for Islamic Affairs, Supreme Council for Sharia in Nigeria, Assembly of Muslims in Nigeria, haka duk ga su nan muna nan da su da yawa, manya-manyan majalisu. To ƙarƙashin wanne daga cikinsu? Domin wanda suka shirya wannan abin Qafilatul Mahabba ne, amma Qafilatul Mahabba ba ta so ta zama ita take riƙe da tutan, ta yi ƙanƙanta, hannunta bai ƙwarin da zai iya riƙewa ba. Saboda haka suna son su ɓuya, su zama cikin foot soldiers, su zama cikin ɓoyayyun runduna, su zama suna aiki ƙarƙashin wata inuwa. To don haka aka je aka zauna, har da ma masana, shugabannin irin ƙungiyoyin da ma'aikatan gwamnati ƙwararru, da kuma shugabannin ƙungiyoyin haka, kaman a ce al'umma da wanda ba na addini ba. To a ƙarshe dai aka yadda a zaɓi Council of Ulama. Council of Ulama wata majalisa ce ta malamai wacce take ƙarƙashin Maulana Sheikhul Islam Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husseini. Shine shugabanta a majalisar malamai, kuma tana da reshe mai ƙarfi a Kano ƙarƙashin Sheikh Ibrahim Khalil na Kano. Kuma wanda wannan Sheikh Ibrahim Khalil ɗin kuma shine mataimakin shugaban na ƙasa. To don haka mun tashi mun je mun zauna da jagororin wannan Council of Ulama ɗin, mun roƙe su su amince duk abin da za a yi ya zama ƙarƙashin Council of Ulama. Kuma jagorancin Council of Ulama suka yadda cewan to duk abin da za a yi zai zama ƙarƙashin Council of Ulama. To kaga an yanke matakai biyu. To na uku, wato na farko ƙarƙashin wani tuta, na biyu maganan ziyarce-ziyarce. Don haka insha Allah yanzu da aikin shine a fara ziyartar shugabanni kuma ɗaiɗaiku, shugabannin al'umma, wato shugabannin ƙungiyoyin addini. Kaman an zaɓi duka manyan dai waɗanda Allah ya sa muka sani na an riga an haddade su, za a fara ziyartar su. So za a gan mu in Allah ya yarda tare da jagorori a ƙarƙashin inuwan Council of Ulama, za a ziyarci waɗannan jagororin gaba ɗaya, a bijirar musu da abin da ake nufi da yanda ake fatan a yi aikin. Sannan abu na uku shine haɗuwa mai girma domin ci gaba da rayar da wannan thakafan a cikin zukata. Rayar da wannan thakafan a cikin zukata ta hanyar a shirya taruka. Wannan kuma kowa zai iya yi. Kowa. Yanda muke duka tarukan addini muna ba kowa na da yanci ya shirya taro domin raya sakafan yan uwanta na juna tsakanin al'umman musulmi. Sannan kuma da warashat da za a yi ta yi, da conferences da za a yi ta yi, da abubuwa da yawa dai wanda ba zan iya iyakance su ba, amma dai aikin nan fa sai an yi shi. Za a yi kuma ana cikin yi. Kuma ‘yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, wai suna ganin kaman kwanan nan ana ta maganganu akan abin, wasu suna ta nuna rashin goyon bayansu, wasu kuma dai ba su fahimta ba da sauransu. Abin da nake so a gane, Babu wani level na pressure, babu wani level na pressure da zai sa mu daina wannan aikin, babu shi. Ma'ana, ina ji wato ta'adduban ma'a sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zan ce law wada'u shamsa an yamini wal qamara an yasari ba, ba zan ce ba, ta'adduban ma al habibi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma matukan fina nafasun yanbudu, matukan akwai numfashi a cikinmu, to ba za mu daina kira zuwa ga haɗin kai da kusantan juna na al'umman musulmi ba. Matukan akwai numfashi a tare da mu, insha Allah ba za mu daina ba. Kuma wannan ɗan abin da aka yi a wajena, ni ban san su sauran 'yan uwa ba, wallahi bai kai kana tafiya ka taka ƙaya ka tsaya ka cire, bai kai zafin ƙaya, ban san ya zan misalta shi ba, wato bai ma kai wato abin da ba wani abu bane a taƙaice, ba wani abu bane wannan. Inda za a linka irin wannan pressure sau 1000, sau 1000, ba sau biyu ko biyar ko 100 ba, sau 1000, wallahi ba zai hana mu, ba zai samu infina daga abin da muka yi imani da yaƙini akan cewan da yardan Allah da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikinsa ba. Ba mu buƙatan wato muna da yaƙini, yaƙini nakadu naqulu bi annahu la yaqbalu al-mazid, cewan akwai yardan Allah cikin wannan, akwai yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan. Saboda haka zamu yi wanda duk suke da fahimta irin namu suke ƙoƙari. Kuma dai alhamdulillah, alhamdulillah, muna neman mu haɗu tare gaba ɗaya mai wannan aikin. Wannan aikin ba aikin, na yi wannan bayanin don a gane, ba aikin wata ƙungiya ce ƙwara ɗaya ko ƙarama, a'a, aikin musulunci ne. Kuma a Nigeria yanzu mafi yawan aikin zamu yi a ƙarƙashin mizallan Council of Ulama ce, wacce take ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda asalin inda aka kafa ta, an kafa ta a Center for Islamic Legal Studies ne a Zaria. Kuma shugabanninta da yawa, su Sheikh Ibrahim Umar Kabo sun shugabance ta, su Sheikh Abubakar Tureta sun shugabance ta, da wasu dai sun yi shugabancinta. Shi ma Maulana Sheikh ɗin ya taɓa zama mataimakin shugabanta a can da daɗewa a baya, ina zato. To yanzu dai shine shugabanta na ƙasa. Sun nemi albarka, ya sa albarka ya zama shugaba, kuma ya amsa. To ƙarƙashin wannan council, wanda kuma council ne da ta haɗa dukkan al'ummar musulmin Najeriya malamai, kuma tana da rassa a mafi yawan garuruwa da suke wannan ƙasa. Don haka za mu ci gaba da wannan aikin, kuma za mu ci gaba da wannan kira ɗin a matuƙan da numfashi a jikinmu. Muna fatan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe mu da dukkan abin da zai zama dalili ne na nasara a cikin tabbatan kusantan al'ummar musulmi da junansu, tabbatan a kashe wutar gaba da ƙiyayya tsakanin al'umman musulmi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da wannan kashe wannan wutar ta gaba, ya umarni da wilaya na musulmi ko mu'mini da ɗan uwansa mu'mini. Allah Ubangiji ya taimake mu. A taƙaice abin da zan ce kenan. An nemi na fassara hutubar da aka yi a wannan juma'ar wanda ta shafi wannan maudu'in. To amma gaskiya hutubar bata fita daga majalisai da yawa da aka yi a kwanakin nan ba a garuruwa na wanda kuma shi kuma wannan mu'assasan Qafilatul Mahabba ce yawanci take shirya. Shi ma ba ita ce ita ɗin suna shiryawa, amma da sun sami wasu, kamar a Gombe ɗin da suka je za su shirya, sai jagorori suka ce, "A wannan ba aikin ku bane, ku bar mana kayan mu ne," sai suka bar musu. So ba wai dole sai Qafilatul Mahabba ba. In kamar a Bauchi jagorori sun haɗu sun yi irin wannan taron ba da sunan Qafilatul Mahabba ba. So ba sharaɗi ne sai da suna. Kama a Kebbi State, Qafilatul Mahabba sun ƙoƙarin shirya, wasu jagorin gwamnati ma zai karɓa, suka ce aikin su ne, aikin gwamnati ne, suka ce a bar masu. Mutanen kafila ɗin da muka je birnin Kebbi, na ga sun dage suna son sai an gansu a wajen. Sai da na kira su, na sa duka wanda suka sa tag ɗinsu na kafila ɗin duk su ciccire, saboda kar a gansu a cikin taron, tunda ba nasu ba ne. So ba wai aiki ne na Qafilatul Mahabba ba, aiki ne na al'umman musulmi. Sai dai idan ba a yi ba za mu yi. Abin da kawai nake so a gane kenan. Mu muna nan kamar spare tire. Al'umman musulmin Abuja, ku ƙarfafa zumuncin al'umman musulmi, ku dinga shirya tarurruka na haɗin kan al'umman musulmi. In ba ku yi ba gaba ɗaya, to mu da ɗan resources ɗinmu ‘yan kaɗan, wallahi za mu. Ba dokar da ta hana mu mu kusantar da al'ummar musulmi da junansu, to za mu yi. Amma idan muka sami wasu ‘yan uwa ko kuma hukuma, kamar yadda muka ba da misali da jihar Kebbi, suka karɓa suka ce za su yi abin da muka fi so kenan. Mu ma sai mu zo a matsayin 'yan rakiya, mu zo mutalattifin, mutalattifin. Ba dole sai mu mun ɗauki a tuta, kamar yadda nace hannunmu ma bai kai ƙarfin ɗaukan tutan ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya iya mana. Don haka ba sai na yi wani bayani akan fassarar khutba da sauransu ba, ba ni da wani bayani da zan yi. Illa idan akwai tambaya, zan so tambayan kuma ya shafi matsalan wannan kusantar da al'ummar musulmi da junansu ɗin. Zan so haka in na sami dama. Na'am, in an sami dama. Na'am, to ga malam can a farko. Na'am. Allahu akbar. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce me zai hana a wallafa littafi ɗan ƙarami a rarraba a makarantun Islamiyya? Daga safen yau zuwa yanzu wanda suka bada wannan shawara, wani ya roki hutbar da aka yi ran Juma'a nan da Allah a maida ta Hausa, shi zai ɗauki nauyin bugawa, zai buga ya ɗauki nauyin rabawa. Wani ya roki dan Allah manufofin wannan kusantar da al'umma ɗin a ɗan rubuta ɗan pamphlet duk garin da aka je a riƙa rabawa. Wani ya roki zai yi website shi kansa da wannan manufan, ya riƙa zuba duk abin da ya shafi da namu da na sauran ƴan uwa, duk abin da ya shafi ƙoƙari da ake yi na wannan. Shi kuma yanzu malam yana cewa me yasa ba za a yi wato manhaja, ba za a shigar cikin manhaja ba? Kuma shi ma dama akwai ma'aikata suna nan suna aiki. Akwai inda muke da rauni al'ummar musulmi a Najeriya. Jiya muna tattaunawa da ƴan uwa muke wannan magana. Magana tana da alaka da wannan magana da kai. Ka san to wannan maganar ba zan iya yin ta a alal hawa ba. Ba zan iya yin ta alal hawa ba. Akwai tausayi. Al'ummar musulmi muna da rauni sosai a cikin wannan janibin, musamman a irin ƙasashenmu irin su Nigeria. To muna da rauni ƙwarai. To amma in Allah ya yarda yana cikin ayyukan da za a ci gaba da yi din. Kuma ba wai kawai wai manhaja a rubuce ba, a aikace ma, a aikace wato an yi nisa ne, an yi nisa ne. Yanzu in ka je maktabar ɗan wata mazhaba ta fahimtar addini, za ka samu da littafan tanzir, da littafan usul ɗin shi, da littafan furu ɗin shi, kusan 90% duk na wannan mazhaban ne. Malaman da yake saurara duk malaman wannan mazhaban ne. Saboda sun riga sun programming kwakwalwan shi akan musulunci shine wannan fahimtar mazhaban. Ina fata an fahimta. Wannan fahimtar mazhaban shine musulunci. Da yawa daga masu karantarwa suna da wannan raunin tattare da su. Muna buƙatan mu buɗe zukatanmu, mu fahimci cewa ba wata fahimta a musulunci. Ina yawan faɗin wannan, zan ƙara faɗa. Ba wata fahimta a musulunci wadda take muradifa. Muradifa. Mun san muradif ko? A larabci an ce muradif. Muradif shine kaman ka ce abu kaza da kaza ma'anansu ɗaya kwabo da kwabo. An gane? Abu kaza da kaza ma'anansu ɗaya kwabo da kwabo. Kamar me da menene muradifai? Synonyms. Amma menene za a bani misali? Abu biyu muradifai? A haba, ka ganka kuma.
Bari in ba da na? A'a, eh, to kaga ashe ba a ganewa. Na? Riga da taguwa, na yadda. Riga da taguwa. Ma'anansu ɗaya? Taguwa ita ce riga? To kaga duk abin da ba taguwa bane ba riga bane. Haka ne? Duk abin da ba taguwa bane ba riga bane? Haka ne? Ba haka bane? To ka samo mun muradif.
Zo da yaka.
Zo da yaka. Abu ɗaya ne? To duk abin da ba zo bane ba yaka bane? Duk abin da ba yaka bane ba zo bane? To muradifani ne, mutaradifani ne wannan. Idan abu ya zama mutaradif, mutaradifan. Wato to sai wato sai in koma can. Ba wani abu, ba wata mazhaba a musulunci, ba wata mazhaba a musulunci wanda take mutaradifa da Islam ɗin, muradifar musulunci ne, babu ita. Ina fatan an gane, babu ita. Kowace fahimta da ka gani a musulunci, alaƙanta da musulunci in cikin musulunci ne, to alaƙan juz'u da kullu ne. Ba mutaradifani ba ne. Ma'ana, me yasa nake ta maimaita wannan magana? Ma'ana, ashe babu wata fahimta da za a ce in an yi na an yi musulunci, in an bar na an bar musulunci. Har sai abu ya zama haka sannan zai zama muradif na musulunci. To ba wani abu wanda yake haka a musulunci sai musulunci shi kadai. Ina fatan an fahimta. Ba wani abu wanda yake a musulunci haka sai shi al-islamu din shi kadai. Shi ne kadai za a ce in babu shi babu musulunci. Shine ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah da sauran abubuwan da ka sani na shiga-shigan musulunci. Amma duk abin da ba wannan ba, to ba muradif na musulunci ba ne, sashi ne na musulunci. To har sai mun fahimci wannan, sai mu kyautata amfani da wannan sassan wajen gina jikin addinin musulunci mai girma. Sai kuma alaƙa tsakaninsu da juna ba zai zama alaƙatu tanafur ba, sai ya koma alaƙatu takamul. Maimakon ya koma tanafur, gasa da faɗa, sai ya koma takamul, cika juna. Ina yawan faɗin wata magana. Ba soyayya baya hana biyayya, biyayya baya hana soyayya. Ko? Ba inda aka ce dan kai masoyi, biyayya ya zama wani bako a wajenka. Ba inda aka ce dan kai mai koyi, soyayya ya zama bako a wajenka. Bal dole ne ka haɗa su biyu. Fal ittiba'u wa in ta'azama qadruhu fa anil mahabbati wat tajillati maktafa, ko? Saboda haka waɗannan abubuwan za mu ci gaba da tattauna su, za mu ci gaba da fahimtansu har sai sun sami rusuhi a cikin zukata. Da haka maganan ka na yin littafai, ai in Allah da dama ana yi, kuma ba za a daina ba, kuma yanzu za a ƙara ƙannana su ta yanda in Allah ya yarda sai al'umma ta fahimci alaƙanta da junanta, alaƙatu takamul ne ba alaƙatu tadad ba. Alal aqal haka ya kamata ya kasance. Na'am, na'am, to ga malamai biyu tukuna sannan kai. Na'am.
Kuma masu kira ranar kira a ba mutum maka tukunya huɗu sai za ka ɗaya bisa da can kwana.
Na gane. To yanzu ba na son tattauna waɗannan abubuwan. A kai ma haƙuri ko zuwa sati mai zuwa in Allah ya sa muna nan. Yanzu na fi son tambayoyin da suka shafi matsalan maganan kusantar da al'ummar musulmi da junansu, maganan i'tisam. Na'am, akramakallah.
Komai ba ɗalibai ba ne. Wanda ake wanda hanya aka biyo aka samu daidaita sai kuma wannan kira.
Magana mai kyau ƙwarai da gaske kai. Masha Allah. Amma ai na taɓa majalisi akan alfirqatun najiya. Ko ba haka ba? Oh, na yi kaɗan na ce zan ƙara. Wannan point ne muhimmi. Duka hanyoyi, duka mazahib, idan ba a kauce wa usul ba a ciki, watan usul na addini. Ina fatan mun gane, ba a kauce wa usul ba.
Na addini. A sawa'un ko da tawili ko da sarihin bayani. Idan mutum ya riƙe su, ya ji tsoron Allah, ya kyautata tauhidi tsakaninsa da Allah, ya bauta wa Allah gwargwadon yadda Allah ya yi umarni, gwargwadon ijtihadin malamansa wanda suke mujtahidai ɗin ne, ya ci halal, ya zama mutumin kirki, ya shiga cikin alfirkatun najiya. Ba sai ya zo ya shiga wata ƙungiya ko ya shiga wata ta'ifa sannan zai zama cikin wanda suka tsira ba. A kowace ta'ifa akwai tsirarru in Allah ya yarda. A kowace ta'ifa daga cikin tsawa'if na musulmai karɓaɓɓu wanda al'umman musulmi suka karɓe su a matsayin cikin jama'atul musulmi, to akwai nagartattu, akwai na banza. Wannan ka'idar tana buƙatar ita ma ta zauna da kyau a cikin ƙwaƙwale. Shine zaka ji kullum muna maganan cewa ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati. Ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah. Kar ka ɗauka an je ranar tashi kyawa za a ce ina ƴan ƙungiya kaza.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
To wannan ka'idan cewa ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah tana buƙatar ita ma mu ƙara zama mu fahimce ta da kyau ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu iko. Yawwa. A akramakallah.
Ni ina so na ba da shawara ne idan zai yi, misali kamar da abin da ake a Nur, misali sai a samu kamar ranar karatun wani malamin da ba Mai wata fahimta, maybe sai kai ko kuma wani mai wata fahimta daban sai je ya zauna, su ɗaliban fahimtar su daban da malamin, misali sai ya warware musu maybe asalin abubuwan da ake da saɓani a kai, ya ce ga yadda ku kuka fahimta, mu kuma ga abin da muke.
Mai wata fahimta.
Maybe nake ganin wannan.
Wannan ai in ka lura, Allah ya saka da alkhairi, ya ce a riƙa samun zama malamai a masallatai masu fahimta mabambanta su zo su yi bayanin abin da suke nufi. Wannan yana daga cikin ka'idoji, kuma yana cikin asalolin da suka haifar da zamewan kafa da farrakan al'umma ƙwarai da gaske. Mafi yawan kusan dukkan tsawa'if muna ɗaukan hukunci a kansu daga bakin waninsu. Ina fatan mun fahimta. Wane ɗan ƙungiya A ne, sai almajiransa su ɗauki ma'anan ƙungiya B daga bakin malaminsu ɗan ƙungiya A. Ba za su koma wajen mutanen ƙungiya B su ji me suke nufi da kaza da kaza da kaza ba. To wannan yana cikin abin da dama za ka ji muna ta magana kan majalisun malamai. Yanzu manufanmu da Council of Ulama ɗin nan Shine ya zama tun a unguwa, kowace unguwa akwai Council of Ulama, kowane gari akwai Council of Ulama, kowace jiha akwai Council of Ulama. Kuma ko da ranmu ko bayan ba ranmu, muna fatan a kai lokacin da ba wanda zai iya buɗe baki ya faɗi wani abu na fatawa a addinin Musulunci in ba da yawun Council of Ulama ba. Council of Ulama ita ce za ta riƙa faɗin matsayin Musulunci akan komai, kuma su tsakaninsu kuma akwai malaman dukkan ɓangarora, za su zo su zauna kuma su tattauna tsakaninsu akan kowace matsala, su yadda cewa okay, to ga matsaya akan wannan, ko ku a'a, ba a ma sami matsaya ba, muna da saɓani, amma ga hujjan wane, ga hujjan wane, ko ga saɓani da aka samu, amma ga abin da muke so a ginu a kai a wannan gari ko a wannan ƙasa. Yadda muke so a kai kenan, ya zama magana a cikin lamarin addini majalisan malamai ne na unguwa ko na gari. To in aka kai nan, addinin Musulunci zai ƙara samun tagomashi, zai ƙara samun haiba da kwarjini. Ina fatan an fahimta. Da abubuwa da yawa da za su biyo bayan wannan. Ba mu ce za mu ga faruwan wannan ba, amma mun sani yadda 'yan siyasa yanzu suke tsoron yin dokoki na regulating harkan addini da wa'azi, kuma mu ma ba mu goyon bayan regulation ɗin ya zama a hannun 'yan siyasa. Duk in ya zama a hannun 'yan siyasa, dole ne sai sun siyasantar da shi. Malamin da yake goyon bayan fatin su za a bashi license, malamin da bai goyon bayan fatin su ko yake threat gare su za a yi withdrawing license ɗinsa. To ba mu son ya zama 'yan siyasa ne za su yi regulating harkan da'awa da ilmantarwa. Muna son malamai ne za a baiwa wannan haƙƙin, 'yan siyasa su yi dokan, amma aiwatar da shi ya zama a hannun malami, a hannun malamai. Ina fatan an fahimta. Wannan shine inda muke fatan a kai. Idan aka kai nan wajen, akwai ƙasashe da suke kamantawa. Idan aka kai nan wajen kuma malaman suka riƙe girmansu, suka guji kwaɗayi, suka guji isalatul lu'ab ga 'yan siyasa ɗin, to za ka yi mamaki, ko in ni na gani ko 'ya'yanmu sun gani, amma na tabbatar za ka ji sha'awan kwarjinin da Musulunci zai samu da musulmai a cikin al'umma. Kuma wannan fauda ɗin, wannan hayaniyar da take faruwa, kowa ya kafa lasfika ya faɗi abin da yake so, kowa ya faɗi mutuncin kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu ɗin nan, kaman dai ba da mu ake yi, kaman duwatsu ne. Mutum baya jin komai ya ƙirƙiri magana ya ƙage ya faɗi akan ɗan uwansa musulmi, ba wata damuwa, baya jin ko susan cizon sauro ko cizon cinnaka ko cizon shazumami, shazumami ko ce nashi ba zafi. An ce akwai wanda suka ce ma wannan da'awan na haɗin kan nan kwangila aka bamu misali. To yanzu ka ga musulmi ya zauna baya jin kowane irin damuwa ya faɗa haka akan ɗan uwansa musulmi, baya jin Allah zai tambaye shi akan wannan, baya jin cewa akwai haɗari. Inda ɗan siyasa aka yi ma, ɗan siyasa zai je kotu ya ce defamation ko a biya shi biliyan kaza. To amma baya tuna akwai wani kotu na Allah mahalicci. To ya kamata duka irin waɗannan, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, faɗin Allah ne, ku bar zato, faɗin Allah ne ko ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Sai da Allah ya kira mu'mina, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. Duk ba ruwanmu da waɗannan abubuwan, muna ganin su da sauƙi. To amma idan aka assala waɗannan abubuwan, aka assasa su, muna da zaton da fatan in Allah ya yarda lamarin zamantakewan al'umman musulmi zai ƙara kyau. Fatan mu kenan a ce wannan majalisa ta malamai akwai a unguwa, akwai a kowane gari, kuma kowane abu da ya shafi ilimi yana da ta cewa a ciki, to su za a koma zuwa gare su. Kuma akwai balance na wakilci, akwai wakilan kowane ɓangare gwargwadon yawansu a wannan community ɗin. Ina fatan an fahimta.
Ina ganin aka sami wannan, za mu sami maslaha. Akramakallah. Na'am.
Na ce wannan tafiya ɗin da ake yi yanzu, kusan da yawa daga cikin musulmi, wasu daga cikin wanda suke bin wannan dokoki daban-daban, sun ma gaji da wannan tafiya da ake. Sannan idan aka haɗa kai ɗin, aka rushe maganar wannan zage-zage da ake yi, wallahi lazimi abinda za a samu na waɗanda za su shigo addinin musulunci suna da yawa. Sakamakon muna shiga ƙauyuka, idan muka je za mu yi ta jayayya da fastoci da sauransu. Sai ce mana in aka je ƙarshe sun yadda bayanan da aka yi musu, sun gamsu cewa wannan abu da kuka zo da shi musulunci, idan haka yake za mu yi, amma yanzu ku gaya mana wanne za mu yi.
Na suwa ne?
Na suwaye za mu yi? Wannan shi ne aksarin tambayoyin da ake yi. Kaga banda ma cikin addinin musulunci ne, wayanda suke waje, wannan rabe-raben kawukan ya hana mutane dama su shiga, saboda sun rasa ina za su kama.
Wannan bayyanannen abu ne, baya bukatan a kafa mashi hujja da rantsuwa ko da wasu nau'o'in kafa hujja. Bayyanannen abu ne. Dama rauni shine abin da wala tanaza'u fatafshalu yake nuna mana. Wa tadhhaba rihukum shine dhahabur rih din. Allah ubangiji ya gyara mana. Allah ya gyara. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil.